Ta'ala wa barakatuhu. To yau barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan ma'aurata da suke fama da rashin haihuwa ne ko kuma rashin biya wa mace buƙata akai-akai. Ga wannan hanyar da mutum zai iya amfani da ita, wanda in Allah ya yarda in ya yi amfani da ita zai samu waraka, zai samu sperm mai yawa, sannan kuma zai iya biya wa matar shi buƙata akai-akai cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan maza wanda suke so su samu haihuwa ko kuma ƙarancin sperm ko kuma rashin ingancinsa ko kuma irin saurin kawowa, to za su yi amfani da wannan sirri mai ƙarfi da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da shi muna sa ran mutum zai samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Kamar yadda muke magana abubuwan da za a yi amfani da su, akwai ƙwai na gida, ƙwai na kaji kenan, ƙwai na kaji na gida, sai mutum ya samu albasa. Idan aka samu ƙwai na kaji kamar guda biyar ko bakwai haka, sai mutum ya samu albasa, sai mutum ya samu man zaitun mai kyau. Idan ya samu man zaitun mai kyau, idan aka fasa ƙwan nan, idan aka fasa ƙwai kamar guda biyar ko guda bakwai, sai a yanka albasa a kai. Amma ana so a sa albasan wadatacciya. Idan aka sa albasan nan a kai, sai a sa kayan haɗi, za a iya sa tumatir, sai a sa kayan haɗi, sai a soya shi da man zaitun. Ya zamana man da za a soya wannan ƙwan man zaitun ne. To shi ne za a soya shi, in aka soya shi sai namiji yana cin wannan haɗin, namiji yana ci. Aƙalla a sati mutum ya ci wannan sau uku, duk sati mutum ya ci sau uku. Ko misali mutum yana ci duk Asabar, Lahadi, Litinin, ko kuma duk Juma'a, Asabar, Lahadi, ko kuma Litinin, Talata, Laraba. Zai ke ci haka har ya samu waraka. Idan ya ga ya warke yadda ya kamata sai ya dakata da ci. To in Allah ya yarda in dai mutum yana wannan, to zai samu wadatattun 'ya'ya kuma zai samu haihuwa, sannan kuma duka matsalolin da ma'aurata suke fama da su, in Allah ya so ya yarda zai samu waraka shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.